Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ran da ɗan adam zai je gaban Allah da wani kuskure da i akan annabi kuma har isa mu hucewa Allah bai kama shi ba. Ba za a samu makhluki guda ɗaya da zai yi haka ba, saboda abin da yasa ya riga ya yanke wa kowa hanzari tun farkon fari. Gaya maka iya ce sunansa Muhammadu, sunansa kenan. Da haka za a dinga kiransa min awwalid duniya ila akhiriha. Ko kai a ganin ka sunan kurin aka liƙa masa, babu wani abu daga waje. To wannan sunan shi idan ga katantanwa, idan ga kewaye shi daga ciki hamdu ne, daga da'irar sama hamdu ce. Ba a taɓa hango abin da ba hamdu ba ga annabi. An ka hango wani abu ba wannan baka shirya za ka shiga wutar jahannama. Sunansa Muhammad. Ya dinga tasarrufi, Allah ina cewa ba kwa gani ne cewa shi dama abin yabo ne? Ba kwa ganin cewa shi abin yabo ne da'iman? Lisanul hali i magana, lisanul maqali i magana. Kullum Allah ne ke faɗar haka. Ka je masa kayi tuntube a kansa kuma ya ƙyale ka. A kiyaye shi. To kana da idan gani? To sai ka ga ita sai da Amina ya take ita kuma. Wacce ta ɗauki zatinsa ta fito da shi duniya, ita ce mashhadin ƙarshe. Sidi Abdullahi shine mashhadin ƙarshe. Lam yazal rabbi yanquluni min al-aslabil karimati ila al-arhami dahirati. Tun daga Adamu, manzo Allah ya ce Ubangiji bai gushe ba, in ya fito da ni daga wannan tsatsarkan tsatso sai i kai ni cikin tsatsarkan mahaifa. Ya ce har sai da na fito tsakanin Sayyidi Abdullahi da Aminatu. Ya ce ban taɓa shigo hanya mummuna ba. Amma Alƙali Iyad ya faɗi wata magana, ina cewa a cikin bayi akwai waɗanda kataballahu alaihi shaqa'a hatma, akwai wanda Allah ya rubuta wajibi ne sai sun halaka. Tun a alamu zarri ya rubuta waɗannan tsinannu ne, ba za su tsira ba. Manzon Allah a bayyane yake, manzon Allah a fili yake. Yaren da ake gazance da annabi a cikinsa a duniya a fili yake, wanda suke ji sun san idan an zo da abin da ba zai karɓe shi ba za a yadda shi ne gaba ɗaya. Tsira da aminci tabbata a gare shi.